Aya ta 128, rabbana waj'alna muslimain. Allah ka sanya mu masu ba da kai. Allah ka sanya mu masu biyayya. Haka ya ce. Allah ka sanya musulmai ne masu sallamawa. Allah ka samu masu biyayya. Mun kadina kai can ne mu ma mu noki namu. Wannan karatu ne ba amin, sai dai in za mu yi ce to ya Allah ya Rabbi ij'alna muslimai. To wannan ku ce amin. Tunda zuwa za ka kai roƙon dai, kuma ya kamata du'a'o'in da ake da amin ɗin da ake ya kamata ya je zuci. Ya kamata ina zuwa zuci ana du'a'i aka ce amin, amma ka samu kaga nan mun ta san 300 za a yi du'a'i za a yi amin, ba wadda za ka ga ina kwalla. Zukata sun bushe, sun zama dutse, sun su goma kankare, kankaren ma na sumunti. Ba tsoron Allah. Ihu ba du'a'i ne ba ihu. Amma dai a yi murya ta fito, kada a kwala da ƙarfi, kada kuma a yi shiru ba a faɗi ba. Ya Allah ka sanya mu masu sallamawa, masu biyayya ga abin da aka ce mu yi masa biyayya laka. Ij'al wa min zurriyyati, ce ya Allah ka sanya zuriya na ma haka masu biyayya. Auladina ummatan jama'a muslima, jama'a masu biyayya laka. Wa min din anin litaba'idi min dhurriyyatina, tunda zuriyar nasa minhum salihun wa minhum duna zalika. Wa ata bihi ay bitaba'idi li taqaddumi qawlihi la yanalu ahadi adh-dhalimin. Tun haka nan masu biyayyan mu'mina mu'minan. Wa fihi tanbihun lil yahud, akwai faɗakarwa ga Yahudawa, Allah ya kuno min az-zalimin. Wato yi hattara kasu kasance daga azzalumancan. Fala yanaluhumul ahad, mulki wasiya ba za ta same su ba. Daga nan ya ƙara kai du'a'in nawa can dai ij'al ko waja'alna muslimai. Wannan min zuriyatina yana jone ko la yanalu ahadi zalim, sai wa arina, to akwai kafin su wancan ij'al hadal balada amina wa arina manasikana. Ya Allah ka nuna mana wuraren ibadanmu, shara'i'a ibadatina. Ita ma ka ga wannan shari'a ba a canza ta jama'a. Yadda aka ce a yi ɗin nan, ka yi control ɗin kanka. Kusan ana cewa shaiɗan fa na culla mutum. Yanzu ka ga misali mutum ne aka ce in liman ya karanta Fatiha ya ce amin, liman ɗin mala'iku na sama suna tafiya tare da shi amin. Idan ya dace da amin ɗinku mamu, Allah zai karɓi roƙonku. To sai kai amin ɗin kai ka gama naka kana hutawa. Kuna jina? Ana zuwa kawai ana wala dallin ka ci amin, sauran su ta yi. Amin ɗinka bai dace da na liman ba, na mala'iku ba mu san yadda suke ba. Amma ana bukatan amin ɗinka yayi daidai da na liman, tun da ka saba ne don ka yi ruku'u kafin lokacin ruku'in ka yi. Shi isa naka kaga ya riga. Kaga da ce maka kana bin da nan kana jiran a yi fatihan nan, ba fatihan ka ne ka samu yankewa tsakanin fatihan da sautin. Sannan kaga liman kila ya ɗan kwashe numfashi kuma ba zai zauna ya dinga rigirge ba. Saboda kana ina ami ina wala dallin, to inda zai yanke ɗan numfashinsa ba shi to sai ko culla tare. Mala'iku na kula a can, wannan na kula a can, zaka tafi da ti amin din. To an kai muwafaka da wannan, an gafarta mutum laifukansa. To kai amin dauri kana jira. Manasikana.
Ai ko gudu ake, kana lura da inda ɗan uwanka ke ajiye ƙafarsa, ko ajiye tare ko ɗaga tare, kana iya kawo gudu ba gaji ba. Amma kuka samu wani mai kwata-kwata shiga muku tsakiya, wallahi ya bata muku gudu. Shi ba abin da dame shi, kawai gudun sa yake kwata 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 kwata. Kaga wannan ba gudun fanfalaki ne ba, gudu ne wanda za a yi shi kila za a wuni ana gudu. To kaga dole ne a dinga ajiye kafafuwa gaba ɗaya, a tashi gaba ɗaya, yana taimako za ka daɗe baka gaji ba. Shari'a ibadatina aw hajjana wa tub alaina. Allah ka karɓi tuban mu. Kaga dole wanda yake ce ya ga mutuncin kansa, ba can ana magana abubuwa guda uku ba. Menene ma ne na farko? A'malul qulubi ne. Wanda ainihin ta ba na yau ba fa. Ba na yau ba, wancan wanda ainihin a cikin mutum ba zai ga aikinsa ba, shine na ƙarshe. Idan na ganin exiri ne. To me na farko? Ba shi ne na farko. Akwai dai yadda da aiki, mutum idan na ganin aikinsa. Abin da ya son laifin ransa ko na ƙasan kansa.
Na farko
Eh, na ƙasan kai.
Na biyu shi ne neman sakamako.
Eh, neman kuɗi ba shakka, neman a biya shi. Na farko mutum ya yadda da kansa, ko na ƙarshe ne yadda da kai ma? Na ƙarshe ne yadda da aiki. Na farko na ƙasa, ganin na ƙasa.
Daina ganin aikin da ya yi.
Eh, daina ganin aiki. Gaskiya ne, ru'yatul amali. Ru'yatul amali. Go. Na biyu
Da ya daina yin aikin don neman sakamako.
Don neman sakamako. Na uku idan da yadda da aikin da yi.
Kada ya da aikin da ya yi.
Haka yake kamata. To ku dubi gashi Annabi Ibrahim a aikace. Kaga sun yi masallaci sun gama. Amma daga nan ne mai ƙara cewa tubu alaina. Ko kaga baka yi zama ne ce to yanzu dai Allah ka karɓa, ba ka karɓa ke ba, yafiya yake ne ba, ba ka karɓa ba ma ba tukuna. Duk da an kace ka karɓan ka yi daidai, amma dai ka san wanda yace ka yafe mana ya fi ladabi da wanda yace Allah ka karɓi wannan aikin. Kila yadda ake son wannan aikin ba haka aka yi shi ba, ko ba a yi shi dauri ba, ko ba a yi shi bai kai ba, ko ba ka yi shi menene ba. Tunda dai ba zama da ka ce yaya haka ba, Allah bai zo ya duba bai ce to yaya baka da aikin ka, zai baka daidai irin abin da ka ya ce Allah to ka dai ka yafe mana tukuna. Kaga nan ukun sun haɗu a wannan, bai ga aikin dai ba, balantana ya duba ya hango shine na farkon sa ɗaki, shine ya sa ɗaki.